Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya tsira daga wani ƙaramin haɗarin mota da ya afku a yammacin Lahadin nan a hanyar Daura zuwa Katsina, yayin da yake gudanar da ayyukan gwamnati na yau da kullum. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar ta tabbatar da cewa gwamnan bai samu wani mummunan rauni ba, kuma yana cikin nutsuwa da ƙoshin lafiya. Gwamnan Radda na cikin ƙoshin lafiya kuma bai samu wani rauni mai tsanani ba. Har ila yau yana cikin karsashi da ƙwarin gwiwa, in ji sanarwar. Gwamnan ya bayyana godiyarsa ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa kariyarsa, tare da nuna godiya ga al'ummar jihar Katsina da sauran masu fata alkhairi bisa addu'o'i da damuwa da suka nuna bayan samun labarin haɗarin. Sanarwar dai ta kawo ƙarshen jita-jitar da ake yaɗawa cewa gwamnan na Katsina ya ji mummunan rauni, inda sanarwar gwamnatin Katsina ta ce a halin da ake ciki, gwamnan ya ci gaba da gudanar da ayyukansa ba tare da tangarɗa ba. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.